Kora fa kika ce, shi Ahmad ɗin ya koro ki daga ofishinsa? Lalle na fahimci sai na aje sarakutar da take tsakanina da yaron nan, na ƙwato miki 'yancinki, domin na ga alamar shi ɗan kunama ne ba ɗan goyo ba. Amma zan nuna masa cewa idan fa shi ɗan iska ne, to tabbas ne ce iskar.
A Umma, kake lalata komai. Wallahi ina son mijina, Umma.
Ke dalla dakata ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki. Wannan mazan da yanzu ba a yi musu haka. Mazan yanzu zuma ne, sai an ci su da wuta. Idan ba haka kika yi musu ba, kika nuna musu ke jan wuya ce, kina zaune za su gasa miki aya a hannu.
Umma, gaskiya ni ina jin tsoro domin na aikata wasu abubuwan da ba daidai ba, kuma ina ƙoƙarin rasa soyayyan Ahmad. Wallahi Umma, ina son mijina, Umma.
Wai baki ga irin fafata da muke da mahaifinki a cikin gidan nan ba? Kuma shi ma na fuskanci mai taurin kan tsiya ne irin mahaifinki.
Haka ne.
Amma ni na san yadda zan yi mishi. Tabbas sai na bullo masa ta bayan gida.
Umma, Umma, me zaki?
Ni na san abin da zan masa. Ba dai tantirin mai taurin kan tsiya bane shi, tantirin mara mutunci. Zai gane kuskurensa, zai haɗu da ni ne tabbas.
Shikenan. Ba komai.
Auren su.